To ai wato ni mamakin ma da nake shi na ce gwamnati ta ce, wane ne naɗa Sarki Muhammad Sunusi na biyu? Ba gwamnati ta naɗa shi ba? To ai ba ma zancen a ci wai waye zai hawan sallah. Wane ne a halittaccen sarkin Kano? Ai shi ne Dr. Khalifa Muhammad Sunusi na biyu. Gwamnati ba ta ba ta wata sanarwa akasin haka ba. Saboda haka ina ganin mutane da suke ta wannan waɗare, ina ganin kila dai wani dai abin nan ne yake damun su haka.
Kawo yanzu kamar a wace gaba ake dangane da shirye-shiryen?
Shirye-shirye mu a ɓangaren matsayina na ofis ɗina na bai ba wa gwamna shawara a harkokin masarautu. Duk tsare-tsare na hawan sallah na mai martaba sarki muna nan muna aiwatar. Wannan magana da kake tambaya ko za a yi hawan sallah ko ba za a yi hawan sallar ba, nauyi ne ka ce ka a hannun gwamnati. A saurari gwamnati za ta ba da sanarwa kafin ranar sallar, za a ji me ake ciki. Amma mu dai a aikace huruminmu da aka bamu, to muna yi kuma muna ta shirye-shiryen hawan sallah. Kuma muna fatan mai martaba sarkin Kano wanda gwamnati ta naɗa shi ne kuma bisa sarewar doka shi ne sarki, kuma shi ne wanda zai yi hawan sallah, kuma shi ne wanda duk abubuwan da suka danganci harkar fada na daba da sauransu shi ne zai yi su.
To kamar abin da ya sa wannan maganar ta taso shine kamar shi sarkin Kano na 15, wato Sarki Aminu Ado Bayero, ya aika wa 'yan sanda neman izinin gabatar da hawan sallah a nan jihar Kano.
To a matsayinsa na ne, ta ce sarkin Kano na 15. Yanzu ba yanzu sarautar Kano ta wuce sarakuna 15, 16. To ya za a ce akwai sarki na 16 yana kan mulki kuma a ce wani kuma zai yi wani abu? Menene hujjarsa? Ina doka ta ba shi hurumi? Magana ce da take kotu. Idan yana da nasara a kan sai bari kotu ta yanke hukunci, amma jiran kotu ba zai hana wanda aka naɗa yake kan kujera kuma ya sauka da kan kujera. Gajen haƙuri ne da zai bari ya an kai maganin nan kotu, ko ma da yake ba shi ne ya kai kotun ba, to a bari ne kotu za ta yanke hukunci. Amma wannan yanke hukuncin kotu ba zai shafi wanda aka naɗa kuma ci gaba da aikinsa ba. Sai a jira in kotu ta yi fito da shi da hukunci, in ta sauke wannan ɗin to wani abu ne daban. In kuma wancan ɗin ta ce ba shi da hurumin da zai ci gaba da wannan yanken da yin wannan shishigin da yake gwamnati, to wannan kuma.
To Farfesa, menene kiranka da ƙarshe da kuma fatanka ga jama'ar jihar Kano musamman dangane da wannan al'amari?
Ni fata na na ƙarshe kuma abin da nake kira ga al'ummar jama'a da Allah su yi shine jama'a Kano su kwantar da hankalinsu. Kano dai jiha ce wacce yake mai zaman lafiya kuma tana da shugabanci. Saurari sanarwar gwamnati, za ta ba da sanarwa akan wannan matsayi da ake shi ne tare da hankali. Idan sanarwar ta zo ko gobe ko jibi, za a ji gwamnati ta ba da sanarwa ko ta hanyar kakakin gwamnati, wato shine ma kwamishinan yaɗa labarai, ko kuma ta hanyar kakakin gwamna, wato shine Darakta General Sunusi Dawakin Tofa. To cikinsu shine za ji, amma mutane su daina damun kansu, su daina tayar da hankalinsu. A tsari ake tafiya, kuma Kano ƙasa ce suke tsararriya a gwamnatance kuma a masarautance. Saboda haka don Allah su daina damun kansu, ba wani abu da zai samu Kano sai dai zaman lafiya, sai alheri. Kuma al'adar nan ta Kano da ake yi na daba da sauransu, wanda har Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren sanin al'adu da sauransu ta yarda da cewa dabar Kano ita ce tafi kowace a ƙasar Afirka. To ya kamata su goyi bayan a tabbatar da ita, ko da waɗansu suna so su kawo mata cikas. Kawai fata na su daina tashin hankali, su daina tada hankalinsu, komai zai tafi yadda ake tafiya insha Allah cikin kwanciyar hankali da lumana.
Domin samun sahihan labarai masu inganci da ɗumi su tare da jin tarihin fitattun 'yan jarida, ku kasance tare da Afirka Trust a shafukanmu na sada zumunta. Ku biyo mu yanzu don kasancewa cikin sahun farko wajen samun labarai masu gaskiya da inganci. Afirka Trust, tushen sahihan labarai.